Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke kawo muku littafin nan mai suna Adandi, wallafar Fauziya Tasiu Umar, wadda aka fi sani da Umma Hairan. Idan ba ku shagala ba, a episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda Maina Abdul ya hana matar tasa yin sallama da mahaifiyar tasa, inda ita ma ta tsinci kansa abin umarninsa. Yayin da suka je gida, ta shige ciki ta bar shi, shi kuma ya biyo ta da flask ɗin da ke hannunsa. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni, ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu don da zarar mun ɗora za ku same su kai tsaye akan wayoyinku. A ƙasa ya tarar da ita saman center carpet ɗin da ke jikin gadon, ta ɗora kanta a saman katifar gadon tana kukanta mai ban tausayi. Cikin sanyin jiki ya matsa jikinta. Ya ɗago fuskarta ta ƙwace cikin kuka ta ce, "Ka ƙyale ni Maina Abdul, ka rabu da ni, bana son kowace kalma daga gare ka. Me za ka faɗa min? Me ka mayar da ni? Kana son dole sai ka raba ni da mahaifiyata. Akan me? Me ta yi maka? Abdul, me muka yi maka da kake son dole sai ka shiga tsakaninmu?" Toshe kunnen sa yayi cikin tashin hankali fassarar da Isha ta yi masa. A hankali ya matsa jikinta ya ce, "Ba zan taɓa shiga tsakaninki da wacce kike kallo a matsayin mahaifiya a gare ki ba. Kawai don son zuciya ki amince da ni, don Allah ki bani haɗin kai. Za ki alfahari da hakan a nan gaba. Ki sani Isha, ina son ki, ba zan cutar da ke ba." Ɗaga masa hannu ta yi ta ce, "Ya isa haka Abdu, ka fice min daga ɗaki, amma na haƙiƙance kai ba mijin da ya kamata na rayu da kai ba ne." Cafkarta ya yi da sauri ya ce, "Da wa za ki rayu idan ba ki rayu da ni ba? Kada ki kuskura ki kawo min zancen wani, ba zan lamunta ba. Banzan namiji a gidana, wallahi bana dukan mace, amma tsaf zan da gargaza ki, wawuya kawai da bata san me santa ba. Ke banda haukanki wannan har uwa ce da zaki nemi faɗa min magana a kanta? Uwar da bata son ci gabanki, uwar da take burin cutar da ke da son ganin bayanki, uwar da take son hana ki haihuwa, duk wani burinta da plan ɗinta akan yadda za ta lalata ki, ta cutar da ke ne." Dakatawa ya ja fasali sannan ya tura ta gadon ya ci gaba da cewa, "Kawai saboda ina son farin cikin abokan gaba, sai na ɗauke ki na kai ki gurinta ta lalata min cikina da ke jikinki. To bari ki ji, ban san Hajiya Lubabatu wadda take amsa sunan mahaifiyarki, kuma ba zan taɓa son ta ba. Saboda haka ki sani wasan yanzu muka fara, kuma dole ki min biyayya, domin ni ne mutum na farko da ya zama wajibinki ki yi wa biyayya daga ni sai mahaifinki, wanda na tabbatar ba zai taɓa barin ki ki cutu ba, kuma ba zai taɓa cutar da ke ba. Isha, idan kika yi wa Dr. Hasina biyayya ma ba zan ji komai ba, saboda zuciyarta tana da tsarki kuma domin Allah take son ki, amma ba zan taɓa yarda ko lamuntar ki yi wa wannan matar biyayya ba. Wallahi al'azim Isha, Hajiya Lubabatu ba ta fara kuka ba in dai a kaina ne." Yana faɗin haka ya juya ya fice, ya ja mata ƙofar da ƙarfi. Zubewa ta a ƙasa ta ɗora hannunta a kanta ta ce, "Na shiga uku na, wayyo ni Allah na, me kake nufi da ni ne Allah? Wannan wani irin miji ka haɗa ni da shi ne? Allah, me tsakanin mahaifiyata da mijina?" Tana magana tana kuka mai ratsa zuciya. Ta jima tana kuka mai shiga jiki kafin ta yi ƙarfin halin miƙewa ta faɗa bathroom ta yi wanka ta fito. Ta shimfiɗa sallaya ta fara nafilfili tana roƙon Allah ya kawo mata mafita cikin wannan rikitaccen al'amari nasu. Ita Maina Abdul gaba ɗayansa tsoro yake bata. Ta lura da takunsa, ko ƙaramin motsi mutum yayi sai ya fassara shi. Gashi shi kansa bai yarda da kansa ba, ko fita yayi idan ya dawo kafin ya shigo cikin gidan sai ya zagaye ko ina na harabar gidan. Kuma ta sha tashi cikin dare ta ji baya nan, idan ya shigo ya ganta sai ta ga ya waske, ko da kuwa za ta tambaye shi ce mata zai yi cikin aiki na ne, ko ya ce tsaron lafiyarki nake yi. Tana idar da sallar ta tashi ta sa doguwar rigar baccinta, ta fesa turare, ta ɗauki ribbon ta ɗaure gashinta. Tunawa ta da kunun da surukarta ta dama mata, ta nufi ƙasan da sauri ta shiga kicin ta ɗauki kwaf ta fito ta tsaya a dining ɗin. Ta buɗe flask ɗin ta tsiyaye kunun ta lumshe idonta, ƙamshinsa yana yi mata daɗi. Har ta ɗauka za ta kai bakinta ta ji ya ce mata, "Ƙara min abu kama da rairayi, kar ki sha." Cak ta tsaya cike da tsananin mamaki. Ya tako ya zagayo ta bayanta ya sanya hannunsa ya karɓi kwaf ɗin ya ajiye a saman dining ɗin. Za ta kai bakinta ta ji ya ce, "Kar ki sha." Ya sanya wani ɗan ƙaramin abu mai kama da rariya a kai.
Ya danna wasu numbers, ya kai minti 2 yana haska kunun, sannan ya yi murmushi ya ɗauka ya kai bakinsa ya sha. Ita dai tana bin sa da kallo, sai da ya sha sosai sannan ya sake tsiyaya mata wani ya kai mata bakinta, ta ɗauke kanta tare da juyawa za ta bar gurin, ya yi saurin riƙo ta ya ce. Tana bin sa da kallo, ɗan tayin baby na yana so, saboda haka dole ki bashi abin da yake so. Bai jira cewar ta ba ya ɗauki cup ɗin ya janyo ta jikinsa ya matse ta ya buɗe bakinta. Ya fara ɗura mata, tana kuka tana komi, haka ta sha kunun sai da ta shanye tsaf sannan ya sake ta yi murmushi ganin ta yi taga-taga za ta faɗi, ya taro ta ya ɗaga ta cak ya nufi ɗakin ƙasan da ita. Ya kwantar da ita a ƙatuwar katifar da ke ɗakin 6 by 6. Mai gida, sauko mu gaisa. Ya bi ta ya danne ta inda ita kuma take bin ɗakin da kallo. Duk tarkacen na'urori ne a ɗakin ta ko ina, sai wata ƙatuwar TV plasma. Manna bakinsa ya a kuncinta ya ce, "Baki taɓa shigowa ɗakin nan ba ko mai Isha? Bari ki ga wani abu." Wani remote ya ɗauka ya matsa, cikin saƙon 30 sai ga hoto ya bayyana. Wayarsa ya ɗauko ya jona da kebul ya ajiye, ya dawo ya kwanta. Ta zuba wa TV ido. Kawai sai ta ga hoton falon Fulani Hadiza ya bayyana. Kafin ta yi wani tunani sai ga lokacin da ta rungume ta da lokacin da take ƙoƙarin shafa cikinta ƙasan mararta. Stop ya sa a gurin, ya kira sunanta tare da zooming ɗin hoton ya ce, "Me kika fahimta a hoton nan?" Shiru ta, bata ce komai ba sai da ya ƙara maimaita tambayar ta ɗago ta sauke dara-daran idanunta a kansa. Ya mayar da kallonsa kan TV ya ce, "Ki kalli TV ki bani amsa." Zubawa hoton ido ta yi ta ce, "Ban fahimci komi ba." Ajiyar zuciya ya saki bidiyon ya ci gaba da tafiya har zuwa lokacin da Fulani Hadiza ta shiga ɗakinta. Abin da ya gigita tunanin Samha, kawai sai ga hoton ɗakin Fulani Hadiza, wai har da maganar da take yi ta ce, "Na yi ƙoƙarin shafa mata maganin nan a ƙasan mararta amma na kasa, saboda haka makirin yaron nan yana gurin. Wallahi baki ga yadda ya kafe ni da ido ba duk motsinta akan idonsa, amma fa tabbas akwai shigar ciki a jikinta. Ki nutsu ki kama kanki, ki tare ta da salon da na tare ta, ki zuba mata maganin nan a lemo ta shanye. Magana ta ƙare, wallahi ko batan wata ba za ta kuma yi ba." Gaban Sama ya bada wani ras, ta ture shi daga jikinta da sauri ta ce, "Me hakan yake nufi? Da wa take waya? Menene ma'anar ko batan wata ba zan kuma yi ba?" Limshe idon sa yayi ya janyo ta jikinsa ya ce, "Wannan shine dalilin da yasa na hana ki zuwa gurin maminki. Ki yi haƙuri, a hankali za ki fahimce ni mai Isha. Duk ɓangaren da na shiga ba a sirri saboda ina da contact da ko ina, matsawar da wannan abar a gurin, wato waya, kuma da ita za a yi amfani." Haka ya ci gaba da maimaita mata. Ajiyar zuciya ta sauke, kwakwalwarta cunkushe da tunane-tunane. Kallonsa ta sake yi ganin ya kashe TV. Ya matso ya kwanta a jikinta ya ce, "Ina fatan wannan ya ishe ki dalilin da zai sa ki daina ganin laifina. Duk abin nan da nake a kan tsaron lafiyarki ne, wanda haƙƙi ne a kaina mai Isha. Na tsare lafiyar wasu ma bare taki. Ki kula da kanki sosai, kada ki ce za ki tambaye ni. Ki bari lokaci ne zai sa na bankaɗo ƙullin da ke ɓoye kowa gani. Ni dai kullum abin da nake so daga gare ki ƙarfafa gwiwa. Kin san ni fiye da mahaifiyata Maisha, saboda ke matata ce, ta hanyar ki ne kawai za a samo raunina, da ke kaɗai za a haɗa kai a cutar da ni yanzu a duk faɗin duniya, saboda a yanzu ba abokai ba matakin da nake kai, wallahi ko mahaifiya ce ta bani abin da zan ci ko ke ki ci sai na caje shi tsaf, saboda abu ne mai sauƙi a cutar da mu ta gurin ba tare da ta sani ba." Yana faɗin haka ya shiga jikinta ya ce, "Ina buƙatar ki sosai Maisha. Jiya kin ƙi bani haka, yau ma da safe kin ce kin gaji da ni ko?" Kallon sa da sauri ya narkar da idonsa ya ce, "Yes, gashi har kin fara guduna. Sirri na naki ne Maisha, ke kin san a yanda nake mabuƙacin nan ba ƙaramin ƙoƙari na yi na kare miki kaina ba, duk da kin fi ni ƙoƙari saboda kin taka mataki da yawa da suka sa na kasa yarda da ke. Kai kai kai, bana son tuna baya," ya faɗa yana zura hannunsa cikin rigar baccinta. Yanda ya yi maganar ne dole ya tsaya ya sa ta dariya, shi ma dariyar ya yi. Tsakanin mace da miji sai Allah. Nan da nan ta sake masa jiki suka fara wasanni na ma'aurata. Lalle ne da Hausawa suka ce kowane ɗan adam.
Tara yake, bai cika 10 ba yadda, saboda ta sani mijinta jarumi ne tsayayye ta kowane ɓangare, amma yanda rauni sosai ta wajen abin da ya shafe ta. Ko wataran sai ya yi sau ɗaya ma ya kwanta ya yi baccinsa, amma wataran idan 'yan iskan na kansa sai ya yi sau huɗu a dare. Idan ta nuna ta gaji kuwa, to kamar tura sa ta yi, har ma ya fara sabawa da sussukarta. Yau ma hakan ce ta kasance, tunda ya samu ta saki jiki da shi ya fara lalube ta, yana tsotse ta lungu da saƙo, yana kwakular ta sai da ya kai ta ƙarshe sannan ya shige ta. Daɗinta na fusgarsa, yana ihu. A wannan rana ba ƙaramin jiki Samha ta ji ba, cin kaca Maina Abdul ya yi mata har kusan asuba yana abu ɗaya, sannan ya ƙyale ta suka yi bacci. Ana kiran asuba ya tashi ya ɗauke ta cak suka shiga wanka. Suna fitowa ya ja su sallah, suka yi raka'a tainul fijir, sannan suka yi sallar asuba. Ya ɗauki ƙur'ani ita ma ya miƙa mata wani, suka fara karatu sai da suka yi sosai sannan ta koma ta kwanta. Wani irin bacci take ji, bargo ta ja ta kwanta. Ta ji shi ma ya shigo ya sake janyo ta. Ta sa kuka ta ce, "Ni dai wallahi na gaji mai Abdul, ka yi haƙuri ka ƙyale ni." Share ta ya ci gaba da tsotse ta, tana kukanta tana komai. Ya sa ta tai masa goho, ya ci iya cinsa ya ƙyale ta. Ya tashi ya fita ya haɗo mata tea ta sha. Ba ƙaramin tausayi ta bashi ba. Haka suka kwanta suka yi bacci. Ita dai har 12 tana baccin wahala. Sai da ya gama shirya musu komi sannan ya zo ya tashe ta, da ƙyar ya ɗaga ta suka shiga, ya taya ta ta yi wanka suka fito. Ya taya ta shiryawa, ta shirya cikin wani brown ɗin lace mai tsadar gaske, shine ya sa mata sarƙa da ɗan kunne da bangles, ta yi kyau sosai. Ya rungume ta ya ce, "Kin yi kyau kyakkyawar mata ta." Murmushi ta ya kuma cewa, "Dad ya ce na haɗa ku za ku gaisa." Yana faɗin haka ya kira shi suka sake gaisawa, ya bata tana karɓa ya ce, "Ba ke zan gaisar ba, jika na nake son jin lafiyarsa, tun da ke Maina ya mantar da ke ni, ko kiran wayar ma na daina samu." Dariya ce ta ce, "Wayyo Dad, ka yi haƙuri, ba mantawa na yi da kai ba shine." Saurin rufe mata baki yayi ya ce, "Dad, shine jikan naku baya son zumunci." Dariya Dad yayi ya ce, "Ka ji min ja'irin yaro. To na ji kun yi ciki kun yi abin kirki, amma fa zan kafa doka, ba na son shan zaƙi da shan abu mai sanyi, kada a illata min jika." Dariya sosai Maina Abdul yayi ya ce, "An gama Dad." Haka suka yi ta barkwancin su, daga ƙarshe suka yi sallama ya kamo ta ya ce, "Biyu jirginmu zai tashi yanzu, 1 saura minti 8, ya kamata mu tafi kafin lokaci ya ƙure." Sama suka haura suka ɗauka sauran abubuwan da su za su buƙata suka sauko suka fita. Direba ya ja su zuwa airport sai birnin London. Sauka asuba suka yi wa birnin London kai tsaye motar SS Ambassador su ne suka zo ɗaukar su. Nan ta Samha ta zama 'yar kallo yadda ta ga Turawa suna girmama mijin nata. Mazansu da matansu kowa sai sau zuwa yake yana kwasar gaisuwa, mazan su rungume shi, matan kuma su ɗaga masa hannu. Su rungume Samha suna faɗa masa matarsa kyakkyawa ce. Nan da nan ta ga ya ɗaura fuska ya janyo ta jikinsa, musamman da ya ga mazan Turawan suna ta kallonta. Taushi ne haushi ne ya sa shi shigar da ita mota ya dawo suka ƙarasa gaisawa. Ya shiga direban su ya ja su, suma sauran motocin suka take masu baya. Sai da suka biyo ofis ɗinsu ya fita ya shiga, bai fi minti 10 ba ya dawo. Motar ta nufi wata unguwa da su, wani ƙaton gida ne da yake cike da manyan bishiyoyi kamar gidan gona. Suka shiga, direban ya yi fakin ya fito ya buɗe musu suka fita. Suka shiga, ya danna code ɗin door ɗinta ta buɗe suka shiga. Kawai sai ta saki baki, komi na fasalin falon irin nasu ne na Naija. Ɗagowa ce ta kalle shi, ya kashe mata ido ya ce, "Komai na wannan gidan naki irin na gidanki ne na Naija." Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Amma aikin me kake yi a nan mai Abdul?" Murmushi ya ce, "Me yasa kika tambaye ni?" Shiru ta yi babu amsa. Ya kissing ɗinta ya ce, "Tunda muka taho baki bacci ba, mu je mu wanka mu huta ma yi komi daga baya." Ba ta yi magana ba ya kama ta suka hau sama, ya buɗe musu ƙofa suka shiga suka yi wanka suka kwanta. Bai takura mata ba saboda shi ma a gajiye yake. Sai da suka yi bacci suka tashi sannan ya fita ya nemo musu abin da za su ci. Bai jima ba ya shigo ya tarar da ita a kwance, ya ɗago ta ya sauko da ita suka ci abincinsu. Bata wani jin daɗinsa ba, haka nan ta rinƙa turawa, shi kam da ke ya saba.
Bai wani damu ba. Bayan sun gama ta koma ta kwanta, shi ma ya dawo ya kwanta. Ranar yini suka yi suna baccin gajiya. Sai dare suka fita suka zaga garin London, ta ga gari sosai, sannan suka juyo suka dawo gida. Suna komawa gidan suka zube a kujerun falon. Hakanan kwanaki suka yi ta turawa, tafiya na miƙawa har watanni cike da soyayya da tattalin juna. Watan su 3 a garin London, wanda yake tafiya daidai da watannin cikinta 4 da sati 2. A cikin lokacin ne kuma Sama ta rinka fama da wani matsanancin ciwon ciki, wanda tun abin yana iya ɓoyuwa ita kaɗai har ta kai Maina Abdul ya fara gane matsala. Kuma abin baya tashi sai bayan isha zuwa wayewar gari, lamarin da ya dagula masa lissafi ma'auratan, saboda idan ciwon ya tashi kwana suke ba su yi bacci ba. Fita take daga hayyacinta, ta yi ta malele kuwa, tana kuka, tana kiran sunan Allah da sunan mami da dad da sunansa. Sun je asibiti har sun gaji, kullum cikin yi mata scanning ake, amma amsa ɗaya ce, cikinta lafiya kalau. A cikin wata 3 cikin ya yi girma sosai, hakan ya sa likitocin asibitin da take zuwa suka dukufa wajen ganin sun gano me ke a cikin, amma Allah ya lulluɓe abinsa. Hakanan dole suka ƙyale ta. Su da kansu suka ba shi shawarar ya rinka yi mata na addininsu. Hakan ko aka yi sosai, ya dukufa wajen yi mata addu'o'i. Alhamdulillah, sai ciwon ya fara lafawa, sai ta yi kwanaki bai motsa mata ba. Idan ma ya motsa baya daɗewa yake yin sauƙi. Wannan ta wuce sai kuma wata ta ɓullo. Idan ya fita ya barta a gidan ita kaɗai, sai ta rinka firgita tana zabura ita kaɗai, amma da ya dawo sai komi ya yi sauƙi. Wannan dalilin faɗuwar gaban yasa duk ta rinka ramewa sai uban ciki a gaba. Ramar tata tana mugun damun Maina Abdul. Lamarin razana Abdul yake sosai. Wannan dalilin yasa da ƙyar ya rufa wata 6 a ƙasar Ingila suka kamo hanyar dawowa gida. Ita ce suka yi waya da mami ta faɗa mata sun kusa dawowa. Ya ga sanda suka yi wayar, amma bai ji me mami ta ce ba. Da asuba jirgin su ya sauka, Mansur ne ya zo ya ɗauke su zuwa gidansu. Shi kansa Manson sai da ya yi mamakin girman cikin nata, wata 7 amma da ƙyar take ɗaga ƙafarta. Yana rirriƙe ta yana mata sannu. Suna tsayawa fita ya buɗe mata ya tallafo ta cikinta ya ce, "Sannu Maisha, insha Allah idan kin zo haihuwa baby ba zai wahalar min da ke ba." Takawa suka rinƙa yi tana yi masa murmushinta. Suka isa corridor ɗin da zai shigar da su falon, ya samu kulli zai buɗe, ita kuma ta ɗaga ƙafarta ta taka saman tiles. Kawai sai ta ji mararta da bayanta sun yi wata muguwar riƙewa. Bata san sanda ta yi ƙasa ba. Da sauri kawai sai ta ga jini yana bin ƙafarta. Ta ɗago ta kalle shi ta saki ƙara ta ce, "Mai Abdul, jini, wayyo!" Juyawa ya yi a saukwane ya tsuguna a gabanta, gumi yana keto masa, ya ce, "Jini Isha, wayyo, kin ga zuba yake yi, mene hakan, ya za mu yi?" Kwarara jinin ya ci gaba da yi, hankalin Samha yana ƙara gushewa. Tashin hankalin Maina Abdul yana ƙara ninkuwa, idanunsa suna ƙara ƙanƙancewa. Manson ne da yake cikin mota ya ga tsugunna ya yi yawa, kasancewar har lokacin akwai duhun dare, lokacin ƙarfe 5:43. Baya iya hango asalin abin da yake faruwa. Fita ya yi daga motar ya nufe su da sauri, kawai sai ya caɓala ƙafarsa cikin jinin da yake zuba. Da sauri ya kai kallonsa ƙasa, ganin jini ne yake malala ta jikin matar aminin nasa. Shi kuma ya saki baki yana kallonta har ta fara jijjiga, ya sa shi bai san sanda ya sunkuce ta ya juya a sukwane ba ya nufi mota cikin tashin hankali. Sai lokacin Maina Abdul ya dawo hayyacinsa, shi ma ya miƙe yana jiri, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Da ƙyar ya iya ƙaraso motar saboda 50-50 yake gani. Shiga ya yi, Manson ya ja a guje suka fita daga gidan. Amir's Hospital suka nufa. Yanda suka shiga ne ya sa hankalin kowa ya dawo kan motar, wadda namban motar kawai take nuna ta waye. Maina Abdul 4 aka nambar take. Da sauri duk wasu manyan ma'aikatan da ke asibitin suka yo ca a motar. Suna yin parking aka buɗe tare da ɗora ta a wani gado saboda jijjigar da take yi. Idanunta duk sun juye. Shiga aka yi da ita emergency room aka fara checking ɗinta. Ɗaya daga cikin likitocin ne ya fito ya dubi Abdul da yake durƙushe dafe da kansa, duniyar gaba ɗaya juya masa take yi, ya dafa shi ya ce, "Matarka da abin da ke cikinta suna buƙatar taimakonka cikin wannan lokacin. Bai kamata ka bata lokacinka cikin tunanin abin da ba zai fishe ka ba. Jinin da take zubarwa ya yi yawa, da ƙyar dai an samu ya ragu. Dole sai dai a yi mata tiyata a cire abin da ke cikinta. Muna buƙatar jini leda 4." Ɗagowa ya Busar da wata iska mai zafi. Manson ya riga ya san halinsa, idan ya shiga tashin hankali komi na ƙwace masa yake. Yanda yake huci kaɗai ya isa ya nuna ma wanda ya san ahalin gidan sarautar su ba shi kaɗai ba ne. Cewa Manson ya mu je a yi duk abin da ya dace. Binsa suka yi suka shiga lab ɗin, sai da ya faɗa gwada na Samha ya ga group ɗin jininta, sannan ya gwada na Maina Abdul. Irin jinin nan ne da zai iya ba wa kowa, hakan ya sa aka ɗiba har leda biyu, amma kafin nan sai da aka nemi wani a freezer irin na Samha aka jona mata. Shi ko Manson faɗu zuwa ta yi daidai da ƙasa don jinin nasu iri ɗaya ne da Samha, leda ɗaya aka ɗiba a jikinsa. Wani ɗaki aka raka su wai su huta, shi kam gogon ƙeƙashe ƙasa ya yi ya ce shi matarsa kawai yake son gani, babu yanda doctor ɗin zai yi da shi, dole ya ƙyale sa. Suka shiga tare, tana kwance kamar gawa, sai cikinta kawai da yake ta motsi. Ta yi wani fayau da ita, ta dashe ga inda duk ta cije leɓenta na harshenta da ta datse, har yanzu ma haƙoranta na cikin harshenta, bakinta sai jini yake yi. Shafa cikinta ya, idanunsa na yi masa gizon abubuwa da yawa, ciki har da fuskar Fulani Hadiza da Hajiya Lubabatu, dama mutane da yawa da ba zai iya tantance fuskokinsu ba. Juyawa ya fita da sauri daidai lokacin da iyalan gidan suka zo. Fulani Amina, Mai Martaba da Dr. Sina. Shi dai kawai bin kowa yake yi da kallo ba tare da yana fahimtar ko kalma ɗaya ba da suke faɗa masa. Yana nan zaune cikin wannan yanayin mai wuyar fassarawa aka fito da fayil ɗinta. Likitan ya miƙa masa ya ce, "Ka yi signing, za a shiga da ita theatre room. Mun yi iyakar yin mu mu gano me yake a cikinta mun kasa." Bai yi magana ba sai karɓar fayil ɗin da ya sa hannu ya miƙa masa. Mai Martaba ne ya sa hannu a matsayin mahaifinta, saboda Dad yana Abuja, sun yi waya ya ce duk abin da ya kamata a yi mata kafin ya iso. Dr. Hasina ita ce a matsayin mami, saboda ko da aka kira ta ma domin sauke haƙƙinta na uwa aka faɗa mata, murmushi ma ta ce, "Allah ya kyauta Amina, maybe idan na gama uzurin rikan gabana zuwa jibi na zo, idan kuma ta Allah ta kasance to dama lokaci muke jira." Tana faɗin haka ta kashe wayar tana dariya. Wannan abu ya gigita duniyar Fulani Amina tare da dasa mata kokwanto akan cikar hankalin Hajiya Lubabatu. Haka aka fito da Samha aka shiga da ita ɗakin tiyata. Miƙewa Maina Abdul yayi zai bi su, Mai Martaba da yayansa Maina Abubakar suka riƙe shi, ya kuwa girgije su zai wuce. Da ƙyar Maina Faruk da ya shigo yanzu ya riƙe shi, ya hana shi gaba ya hana shi baya. Dama idan yana cikin wannan yanayin shi kaɗai ne yake iya controlling ɗinsa. Yanke jiki ya zai faɗi saboda juyawar da ta ɗebe shi, amma sai suka yi maza suka riƙe shi suka shigar da shi ɗakin da Mansur yake kwance, saboda shi tunda aka ɗauki jininsa yake jiri. Hakan ne ya sa shi shiga ɗakin ya kwanta. Kwantar da shi suka yi, Mai Martaba ya zauna a gefensa ya kalli Mansur ya ce, "Mansur, wai me sanadin faruwar hakan ne?" Miƙewa ya ta zaune ya ce, "Lafiya ƙalau, na ɗauko su daga airport. Muna hirar mu har tana tsokana ta tunda na ƙi aure, idan ta haihu za ta bani ‘yarta ta fari na aura. Kawai na kai su sun fita za su shiga, Maina yana ta zuba mata sannu. Kawai sai ganin su ne a tsugunne, ganin sun tsugunno yayi yawa ne ya sa ni fita, ina zuwa na ganta cikin wannan yanayin, jini yana zuba a jikinta kamar famfo." Numfashi Mai Martaba ya ja ya ce, "Allah shi ne ya barwa kansa sani. Na san komi kuma zan fallasa komi. Ka kira Dad ka faɗa masa kada ya taho a mota, ya biyo jirgi. Kuma ka faɗa masa ya taho shi kaɗai, kada ya taho da escort ɗinsa ko ɗaya." Kallonsa Mai Martaba ya ce, "Me yasa Gagara Badau?" Idonsa a limshe yake kamar wanda yake bacci ya ce, "Kawai ni dai na ce ka faɗa masa haka, ba na son tambaya, idan lokaci yayi za ka sani." Sako Mai Martaba ya tura wa ɗan uwan nasa, haka ko aka yi har ya fito zai hau mota. Ya fasa, ya sallami kowa ya ɗauki mota shi kaɗai ya tafi filin jirgi. Sai da ya je sannan ya kira su ya ce a zo a ɗauki motarsa. 10 a Palace Hospital ta yi masa, shi ma dai tambayar da yake yi kenan, ya aka yi hakan ta faru? Amsar da Abdallah ya ba Mai Martaba shi ma ita ya bashi. Dole haka suka ƙyale shi. Karfe 2:30 aka gama mata CS ɗin cikin nasara, suka fito mata da zaratan yaranta maza guda uku. Dukkan su rayayyu, duk da kasancewarsu guda uku amma sun yi mamakin girmansu sosai. Haka nan aka sanya su a incubator. Wayyo Allah, ku zo ku ga murna gurin iyalan ne. Shi ko Abdul da aka faɗa masa ɗaga shi har Mai Martaba da Dad sujjada suka yi wa lillahi rabbul samawati.
Wal ardi suna ƙara miƙa godiyarsu ga Allah. Yana miƙewa kuwa kafin wani ya ankara ya fice daga ɗakin. Duk yanda likitocin suka so hana shi ya ƙi hannuwa. Dole sai da suka kai shi ɗakin da take kwance har yanzu kamar gawa, ba ta ko motsi. Ya zuba mata ido yana hawaye yana roƙon Allah ya bata lafiya ta shayar masa da 'ya'yansa. Juyawa ya kuma yi aka kai shi inda yaran suke, ya ƙura musu ido, ya kalli wannan, ya kalli wannan, yana murmushi yanda suke motsi abin gwanin ban sha'awa, yana rayawa a ransa waɗannan duk nasa ne, su ne Fulani Hadiza da Hajiya Lubabatu suke yunƙurin salwantar masa da su. Dama uwarsu tabbas iris ya rage rabon yaran nan ya yi kisa kuwa. Da ƙyar ya fita daga ɗakin yana waiwayen 'ya'yansa da ɗaiɗai sai da kowa ya je ya gansu. Dr. Hasina ko bata san sanda ta rungume Maina Abdul ba. Tana hawaye tana cewa, ina roƙon Allah ya azurta ni da haihuwa ni ma kamar yadda ya azurta ku da su. Don Allah Maina ka bani su, ni zan dawo ma gidanku nake kula da su. Murmushi ya ce, idan muka samu wasu zan baki, amma waɗannan ba zan iya nisa da su ba. Babban rabo ne daga Allah. Dad ne ya kira Mami ya faɗa mata abin da yake faruwa. Saboda tsabar tashin hankali bata san sanda ta ƙunduma uwar ashar ba ta ce, ‘'yan uku gida da Aishan ce ta haifi ‘yan uku, ya aka yi ta haifo su? Wannan ita ce tambayar da Mami take yi. Mamaki ne ya cika Dad ya ce, ban gane ba, wannan wace irin tambaya ce? Kit ta yanke wayar ya juya ya kalli mutanen da ke gurin. Ga mamakinsa sai ya ga Maina Abdul ya yi murmushi ya juya ya fice daga ɗakin. Gida ya wuce ya haɗo wa Samha kayanta kamar yadda Fulani Amina da Dr. Hasina suka faɗa masa. Ita ko Mami tana kashe wayarta wayar Fulani Hadiza ta kira tana ɗure-ɗuren ashariya ta ce, wannan ma ai iskanci ne, ya ma za a ce Aisha ta haihu har 'ya'ya uku? Ina wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai dai a sake lale, 'ya'ya uku fa Hadiza. Gaban Fulani Hadiza ne ya bada wani ras ta ce, kutumar ubancan 'ya'ya uku kuma duk na Abdul ne, 'ya'yansu ne, yaushe ma aka yi auren da har za a ce an haihu? Katse ta tai da cewa, ƙyale na Hadiza, wannan bokan ya ruguza min shiri na gaba ɗaya, wai ba cewa ya zai turo aljani ya tsinkar mata da jini ba kuma ya sa wa mijin mantau har sai jininta ya ƙare ta mutu, 'ya'yan su mutu, kowa ya huta. Idan ya so sai mu waiwayi wancan karfar matar uban nata da ta sa ya auro. To me yasa ya yi min haka? Katse ta Fulani Hadiza ta yi ta ce, tabbas an samu akasi, wannan shegiyar yarinyar ta zame mana matsala kamar yadda kafirin mijin nan nata ya zame min. Wallahi na rasa ya zan yi da zuri'ar Amina, musamman Abdu. Duk inda na biyo da sauri nashi sai na tarar a guje yake rani. Kawai mu zuba musu ido, ni ina ganin zai fi Lubabatu. Na fara tsoron yaron nan wallahi, har guba na bawa Abdul a apple ya ci amma bai mutu ba. Sai bakar wuya da ya ci ya tashi. Katse ta Mami ta ce, kin ga dakata, kada ki kashe min gwiwa. Na yi rantsuwa da nonon uwata, kamar yadda na batar da Maryam uwar Aishatu, na mantar da duniya labarinta, iyayenta da suka haife ta ma suka manta da ita. Na raba ta da yara ‘yarta Aishatu tun kafin a yanke mata cibiya. Na kaɗa ta duniya, na ɗauki Aishatu na riƙe, na ci kashinta, na ci fitsarinta, na yi wahalar shekara 20 da ita ba tare da ko kanku kun san ba ni ce na haife ta ba. Sannan na juya ƙwaƙwalwar ubanta ya manta da matar da na aura masa, ya auren sirri da ita ta haifa masa Aisha, duk don cikar burina guda ɗaya tak a duniya. To shakka babu wannan dalilin kaɗai ya isa ya sa na shafe labarin Aishatu da 'ya'yanta, har ma da tsinannen la'anannen yaron nan da yake amsa sunan mijinta. Idan za ki bi ni mu tafi tare ki biyo ni, idan kuma gabanki ya faɗi tun yanzu to ki kwanta ki huta. Amma ki sani ni Lubabatu take na ne yar sa'a. Haba haba Hadiza, ni ce fa maza nawa na kashe before na zo kan uban Samha. To wallahi da Gidada da Aisha da tsinannun ɗebabbun yaran nan guda uku da mijinta wato Abdul, gaba ɗayansu rayuwata a tafin hannunsu take. Wannan ma kuskure ne, aiki ne kawai. A yau zan duro Katsina kuma a yau sai na aika yaran nan lahira. Zan haɗa baki da likita a kashe min shegiyar yarinya, kowa ya huta. Dama ƙawata Barira ta ce min ɗan hakin da ka raina, wato Samha, shi ke tsole maka ido. Idan aka yi wasa sai ta tsone min ido. Kashe wayar ta yi a fusace, ta figi mayafinta ta watsa wayoyinta a jaka ta fice daga gidan a mugun guje har Ɗagawa direba duka take tana cewa ya ƙara gudu, so take cikin minti 30 ta ganta a Katsina. Allah ne kawai ya kai su Katsina lafiya. Tana zuwa kai tsaye Palace Hospital ta sa direban ya wuce. Yana zuwa ya fakin, ta fito a mota har tana gurgudewa ta shiga a guje. Tana shiga kafin ta kai shi kuma Maina Abdul yana fitowa. Karo suka yi, kowanne ya ja baya da sauri, buɗe idonsa ya yi tar a kanta, ita ma shi take kallo cikin wani matsanancin baƙin ciki da take ta ƙoƙarin dannewa tana son yin magana. Murmushi ya riga ta cewa, "Kin iso kenan, dama na san zaki zo kuma ke ɗin nake jira, sai dai kuma kin makara. Mai Isha da 'ya'yana duka yanzun nan suka ɗaga daga ƙasar nan zuwa wata ƙasar, za a kula min da su har zuwa lokacin da za su samu kansu, sannan mu ɗora wasan da ke. Yanzu muka fara, kada ki janye, ni ma ba zan janye ba, ni da ke zan ga cikakken ɗan halak." Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soya YouTube channel ne cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke kawo muku littafin na mai suna Adandi, wallafar Fauziya Tasiu Umar, wanda kuka fi sani da Umma Hairan. Kuna jin yadda take kayawa turƙashi, ni kaina na tsinci kaina a matsanancin yanayi, ballantana Samha da danginta. Tabbas Hajiya Lubabatu ba ta da imani. Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance. Like, share, comment and subscribe.